Wanda ya fi kowa cancantar na bada wannan shaida.
لما حفظ القرآن
Lokacin da ya haddace Alƙur'ani,
جمعني الشيخ به وقال: هذا ولدكم، كن معه دائما.
Sai shehu ya kama hannun Shehu Hassan Cisse, ya kama hannun Shehu Lamin, ya ce: "Wannan ɗanku ne, amma kai na haɗa ka da shi, ka zama tare da shi da'ima."
أتذكر أننا كنا تعشينا مع الشيخ، وعند ذهابي إلى البيت وجدنا سيد علي في الساحة جالسا.
A lokacin shehu ya ce yana tunawa sun ci abincin dare tare da shehu, da suka fito suka samu Sayyidi Ali a wani farfajiya a tsakani yana zaune.
فنادى حسن قال: أين أنت؟ منذ أيام ما رأيتك.
Sai Sayyidi Ali Cisse ya ce: "Hassan, ina ka tafi kwana da kwanaki, kwanan nan bana ganin ka?"
كل من حفظ القرآن فقط يريد أن يظن أنه انتهى من كل شيء.
Sai Sayyidi yake ce masa, ko daga an haddace Alkur'ani kowa sai ya zaci shikenan ya gama komai, bana ganin ka kwanan nan.
فقلت له: يا سيدي،
Sai shi Papa Lamin ya ce ma Sayyidi: "Ya Sayyidi,
حسن الشيخ جمعني به وهو معي الآن إلى بيتي.
Sai shi Papa Lamin ya ce ma Sayyidi Ali, Shehu Hassan, shehu ne ya haɗa ni da shi, yanzu ni ne na ɗauke shi, kullum muna tare, yana gidana, yana ɗakina.
فقال: مرحبا بحكم الشيخ إبراهيم.
Sai shi Sayyidi Aliyu Cisse ya ce: "Mara balalai da hukuncin da Shehu Ibrahim ya yi haɗa ku, na bi."
معي يبيت ورائي على سريري.
Ya ce a ɗakinsa suke kwana a kan gado ɗaya, shi yana gefe yana shi kuma imam yana bayansa.
7 سنوات ونحن في هذا.
Shekara 7 suna zaune a ɗaki ɗaya, a ɗakin shi shehu.
إمام شهد لي، قال لي:
Imam ya yi masa wata shaida, yake gaya masa:
إذا كنت أحب العلم وأحب الكتب
Idan ina son ilimi da littattafai,
فاقتديت في ذلك بكم.
zan yi koyi da ku ne.
لأني عندما كنت معكم على سريركم،
Dan lokacin da na zauna zamana da ne a ɗakinka akan gadonka,
كلما نمت وتحركت أجدك تقرأ في الكتب.
Sai ya ce da'iman idan na juya, ko da na yi bacci, in na farka in same ka kana karatun littattafai.
وعلمت أن القراءة لذيذة، من هناك عرفت أن القراءة لذيذة.
Shi Shehu Hassan yake gaya wa Papa Lamin, ya ce a wajenka ne na gane cewa ashe karatu, mutum ya zauna yana ta karance karance, abu ne mai daɗi.
ومنك تعلمت حب الكتب.
Kuma shi Shehu Hassan yake cewa Shehu Lamin, a wajenka na samu son karanta littattafai, na samu son littattafai, na duba wannan, na ɗauko wannan, na duba wannan, na duba wannan, a wajenka na samu wannan.
لأني أنا كنت مكلفا بمكتبة الشيخ إبراهيم.
Dan ni, in ji shehu, ni aka wakilta a ofishin Shehu Ibrahim, ma'ana maktabar shehu ta littattafai, to ni ne wakilinta, ni nake dudduba su.
لما أرسلنا إلى المغرب للتعليم،
Yace lokacin da shehu ya aika su Magarbi zuwa neman ilimi,
قال لي: لمن تترك مكتبك؟
Sai shehu ya ce masa: "Wa za ka ba wa makullin ofishina?"
قلت: لولدي الحسن.
Sai shi Fafa ya ce wa shehu: "Zan ba wa ɗana Hassan ɗin nan, shi zai riƙe."
هل هو يستطيع؟
Sai shehu yake tambayan Fafa, ya ce masa: "Ah, Hassan zai iya riƙe min wajen nan?"
قلت: نعم، إن شاء الله.
Sai shi Fafa ya ce: "Ƙwarai kuwa zai iya, baba."
هكذا كنا.
Ya ce shehu nan ya ce haka muke tun wannan lokacin.
اجتمعنا في القاهرة وكنا في بيت واحد.
Har kuma muka tafi Alƙahira, Misra, nan ma muka sake haɗewa da ni da Imam Hassan a ɗaki ɗaya.
وعندما أخذ الليسانس وذهب إلى لندن،
Lokacin da ya karɓi kaman takarda ta diploma, ta digiri, certificate ɗinsa, ya wuce London, shi Imam Hassan.
وأنا بقيت بعد أن أخذت الليسانس أريد الماجستير، master degree.
Sai shi Shehu Lamin ya karɓi digiri ɗinsa a Misra, sai ya tsaya shi a Misra ya nemi ya zama masters, ma'ana ya masters ɗinsa a nan. Shi kuma Imam ya wuce Ingila don ya je ya nashi a can.
وذات يوم كتب لي ولدي.
Sai shi wata rana Imam Hassan sai ya rubuto wa shehu nan wasiƙa.
وقال: رأيت مشهدا لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai ya ce masa: "Na ga wani mashhadi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
يجع يديه علينا أنا وأنت.
Na ga Annabi Muhammadu yana ɗora hannunsa a kaina da kanka.
ويقول:
Shi manzon Allah yana cewa,
أهلكم أهلي.
Yana gaya mana cewa.